Haba, kwantar da hankalinka, wadda kai rubuta ka ajiye da an karama, shikenan ka ɗauko ka gani, ka ga ba laihi na an kai ma ba, abin da kai na an kai ma. Ku yi makan ku kiyamar laili, ku bar cuta kowa. Duk wanda ya yi mai kyau don kai ne, shi za a saka ma. Wanda duk ya yi mara kyau don kai ne, nan gaba za a yi mai iri ne. Man ya amal su'an yujza bihi. Duk wanda ya mara kyau za a saka mai da shi. Ko mallami na, ko almajiri, ko Alhaji na, ko talaka, ko mai mulki na, ko wanda aka mulki, duk wanda ya aikata su'an yujza bihi, za a saka mai da mugun nan da ya aikata. Saboda haka ku yi ayyuka na ƙwarai, wanda ya na ƙwarai ko za a saka mai da abin ƙwarai. Allah ya taimake mu. Fa idza jaa wa'dul marratil akhirah, idan lokaci na marra ta ƙarshe ya zo, ba'asnahum, sai mu sake aiko mutanen nan su wargaza ku. Liyasu'u wujuhakum, don huskokin ku ta yi baƙin ƙirin. Abin nan ne, abin nan yujzaunakum bil qatli, wato su saka muku da kakkashewa, aw sabi ko kakkamewa, huzunan, baƙin ciki. To kenan ya hazun, to yujzauna daina, yujzaunakum, a saka muku bil qatli da kashi, aw sabi ko da abin nan da kamewa, huzuna, a sa muku baƙin ciki, yadhharu fi wujuhikum, wanda ka bayyana ga huskokin ku. Wal yadkhulul masjid, kuma su shiga masallacin nan naku, Baitul Maqsidi, Baitul Maqdisi, fa yakhribunahu, su rusa shi, kama dakhaluhu, kama wanda sun ka shiga, wa kharrabuhu, sun ka rusa shi awwala marra, shan harko al'amari, za su sake dawowa su shiga ciki. Wal yatabbiru ma alau, kuma su hallaka abin da kun ka rinjaye gare shi, ai galabu alai, sun ka rinjaye gare ta tabira, halakawa, ai halakan, halakawa. Wa qad afsadu thaniyan, Bani Isra'ila ko sun yi ɓanna karo na biyu bil ma'asi, da ayyukan sabo. Fa sallallahu alaihim malikar Rumi Kaisara, sai Allah ya sallada musu sarkin Rum Kaisara. Fa gazahum fil barri wal bahri, yayyake su bisa tudu da cikin ruwa. Fasabahum, ya kame su, wa qatalahum, ya kashe wasu, wa akhadha amwalahum, ya kwashe dukiyoyinsu, wa nisa'ahum, da matayensu, wa jami'a ma fil baitil maqdisi, duk dukiyar da a Baitul Maqdisi ya kwashe ta. Lokacin da ukutayanta shugaban ƙasar Faransa ya aiko a rusa mai abiga a Baitul Maqdisi, farkon aikowa ta, sai ya ce a tai a dibo a gani mi matasan su ke yi, don da lalacewa matasa aka halaka mutane, mi matasa ke yi. Ya ce yaran da suka zo, sojojin da suka zo suka ce sun iske matasa, wasu cikin masallaci, wasu wajen masallaci, wasu na sallah, wasu na ƙira'a Ƙur'ani, wasu na addu'a. Sai ya ce masu ku dawo ku, lokaci bai yi ba. Ya sake aikowa wasu bayan wasu shekaru, ya sake aikowa, sun ka dawo, suka iske matasa haka dai ana ta ibada. Ya ce ku dawo, lokaci bai yi ba. Karo na uku da ya aiko, sai ya ce ya iske su gungu-gungu, ana ta kiɗe-kiɗe, ana ta rawa. Ya ce to lokaci ya yi, yanzu da ma a Baitul Maqdis. Sai ya aiko da tawaga. Tun nan da sun ka sai har yanzu bai koma ga hannun musulmi ba. Da matasan mutane sun lalace, an gama da wayannan mutane. Shi na ai kun ka ga duk abubuwan da aka taiwa na ƙwaya da shaƙe-shaƙen ga ana cewa a ba matasa. Ai kun sani nan ni tashi tafsiri wurin ga, ni zo ni tsaye nan ina gaisa da mutane. Inyamuri ya zo ya yi tsaye can, yana so ya zo wurina ya kasa, sai ya ɗora wa direba na haka. Sai ni ce mai te ka ji mi shi ka biɗa. Yadda ya ce wani abu na an yi shaƙe na, ɗiyan musulmi aka so a halaka da shi. Ma ka faɗa ma malam ya faɗa mutane kar su shaƙa in ka kawo. Inyamuri na ya faɗi wannan. Kuma ga shi nan ba an kawo ba yanzu.
Shi ne.
Mallami ya iske ni muka je wa'azi da shi, ya ce malam dan Allah kai mai addu'a. Na ce mai faru? Ya ce ɗanai shekara ta 4 yake jami'ar Ɗan Fodiyo zai ƙare. Ya ce ina dawowa gida, ban san ya dawo ba, ya ce sai ya ci waya na, ya yi ta bugu, ya yi ta bugu.
Gani bai imai. Ya ce sai da ni ta kiran mutane, don Allah jama'a ku to ku anshe ni. Sun ka to sun ka ansa. Ya ce ni bincika an ka ce shaka mai sun kai shaƙe na sun ka bashi ya haukace. To amma kuna gani akwai malamai 'yan shaƙe, masu wa'azi 'yan shaƙe, kuna jin suna ce ana shaƙe ko? Ko ba ku jin su malamai na kuma? To 'yan shaƙe na duk abin da kun kace suna sai sun shaƙa, sun kole sosai, sannan su shigo su kawo muku wa'azi. Shi yasa suka ce ya halitta. Har da masu shi iyamuri na duk waɗanda sun ka gane nan wurin sun gane shi ina tsaye. Ni ce direba na ka sauraro shi kai mi shiga wani. To duk waɗanga abubuwa da kun ka ga ana yi so ne aka yi a lalata matasan musulmi. Da zaran ba ku da matasa an gama da ku. Wanda duk aka so a yi da ku za a yi, in dai ba ku da matasa. To wannan wata abin nan wani lokaci na da Allah ya kawo mai yanzu ana ta so a lalata abin nan matasanmu, kuma tare da malamai aka amfani. Ana ba su wani abu, ana yi musu wani alkawari, suna halitta haram, suna lalata matasan musulmi don sai sun kole sannan su ta wasu masu kama faɗi. To Allah da abubuwan mayen da masu yin su da masu gyaran su duka Allah kawa musulunci maganin su. A sa muku hakika Ubangijinku yana iya tauda rabar jizyata alaihi, ya rubuta musu jizya. Wa ja'alna jahannama lil kafirin hasira, mun sanya jahannama ta zama shinhida ga kahirai, ayan muhabbasan madaura wa sijinan, wato ta zama kurkukunsu. Inna hadha alquran.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Inna hadha alqur'ana, lalle wannan alqur'ani, yahdi, yana shiryawa ga hanya mai kyau, lillati hiya ahsan aqwam, ga hanya wadda ta yi kima, ay lil dariqatin lati hiya aqwam, ga hanya wadda ta yi kima, a adal wa aswab, ta yi adalci, ta yi zama daidai. Shi qur'ani kenan yana shiryawa ga kyakkyawan hanya. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce, inni khalaqtu fikum, ni na bari cikin ku, malan tadillu ba'di, abin da yake ba ku bacewa baya na har abada, ma akhadtum bihi ma, in dai kun yi riko da su, abu biyu ne ban muku, in kun yi riko da su ba ku bacewa har abada. Aw amiltum bihi ma, kuma ko in kun yi aiki da su ba ku bacewa har abada. Kitabullahi wa sunnati, Qur'anin Allah da sunnata, in dai kun riƙe Qur'ani da sunna ba ku bacewa har abada. Walan yatafarraqa, kuma shi Qur'ani da sunna ba su rabuwa, tare da Alqur'ani da sunna tare suka tahiya. Duk mutumin da kan ji ya ce ya yarda da Qur'ani bai yarda da sunna ba, ƙarya shi kai, bai yarda da Qur'ani ba. Dole ne sai ya haɗa da sunna, domin Allah shi ka saukar da Alqur'ani, shi kuma annabi shi ka bayani. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Saboda haka shi annabi Allah ka saukar da Qur'ani, annabi shi adda bayani. To idan ka ce za ka ɗauki Qur'ani amma ba ka ansa bayani ga wanda Allah ya ba bayani, to baka yi gaskiya ba, kuma ba ita kaka biɗa ba. Ba su rabuwa ta yi rida alayya alhauda har su zo ga tabkina. Saboda haka ku riƙe Alƙur'ani da kyau, ba ku bacewa. Na shirya Ƙur'ani yana shiryawa lillati hi aqwam, ga hanya mahi kima. Wa yubashshiru mu'minin, yana bashara ga mu'minai, alladhina ya'maluna salihati, wayanda suke aikata ayyuka na ƙwarai, anna lahum ajran kabira, lalle suna da lada mai girma, fi duniya da duniya, bi an yaj'alahum a'izza, ya sanya su mutane masu mutunci, kuma wa yubawwi'uhum fil ardi, ya zaunar da su cikin ƙasa nan duniya, wa bil akhirati bi an yudkhilahum aljanna, ya anta lahira ya shigar da su aljanna, wa yarda anhum, kuma shi yarda da su, domin yarda Allah ta yi aljanna daɗi. Allah ka yarda da mu da albarkar sunayenka. A ya ci gaba, wa annal ladina
وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة لهم عذابا أليما.
Wa yukhbiru, kuma shi Qur'ani yana ba da labari, annal ladina la yu'minuna bil akhirah, lalle lalle wa'annan da ba su imani da ranar lahira, a'tadna lahum azaban alima, mun yi musu tanadin azaba wanda an mai radadi. Duk wanda ba su imani da ranar lahira, mun yi musu tanadin azaba wadda an mai radadi, mu'liman, huwa nar, ita ce wuta. Wa yarshidul Qur'anu aidan al insana, kuma Qur'ani yana shiryar da mutum kaifa yad'u rabbahu, yadda zai yi addu'a ga Ubangiji ne, li yuwafiqa ijabatahu, don shi muwafaqa da ijabar Allah. Idil insanu la ya'rifu mal khairu li nafsi, don mutum bai sa abin da alheri ga kai ne ba, wa masharru alai, bai sa abin da sharri ga kai ne ba. Saboda haka Allah na koya mai ya san abin da alheri gare, ya sa abin da sharri gare shi. Allah na cewa wa yad'ul insan.
ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
A wa yad'ul insanu ala nafsi, mutum na baka addu'a ga kai ne, ala nafsi wa ahli, da iyali ne, idza dajara, in ya gaji ya kosa, wato sai shi dora abin nan, shi dora magana mara kyau ga kai ne ko ga iyali ne ko ga abin hawa ne. Ku ziba wawu ya da'u wa ya da'u, wato ai asali ne wa ya da'u, an shayi wawu ya da'u, wato lafzan lissa kuɗiha fil lafzi littaqa sakinaini. Wa ya da'u insanu, mutum yana baka addu'a ga kai ne, irin du'a'ahu bil khair, irin wanda ya kawa kai ne addu'a da alheri, ai ka du'a'ihi lahu bil khair, kamar wanda ya kawa kai ne addu'a da alheri. Fil ilhahi, wajen nacewa. Kun san in mutum na son wani abu sai shi matsa, Allah ka bani kaza, Allah ka bani kaza. To haka nan kuma mutumin da bai san wanda aka addu'a ba, in yayi ya abin nan, ya Yobe da ya aje da ne ya kwashe, sai irin ta haka taimai, Allah shi halaka wanga yaro, Allah shi halaka shi, Allah shi halaka shi. Kun ga bai san wanda aka addu'a, ya Allah ya halaka ɗanka kai mi kuma kai, in ya halaka ɗanka mi za ka yi kuma? Ɗanka ko ya cuce ka, ko irin wancan da ɗa ne ya shaƙe ma waya ya ɗora biɗar taimako, ko iri ne bai mai baka addu'a, ce aka yi Allah shi warkar da shi, shi ba shi lahiya, ya shirya shi, abin da zai yi kenan. Ɗanka ɗanka ne. To amma mutum don bai san wanda aka addu'a ba, yana yi ma kai ne baka addu'a, yana yi ma iyali ne baka addu'a, kuma yana nacewa fil ilhahi, wajen nacewa. Illa annahu yustajaba lahu bil khair, sai dai in yayi addu'a alheri za a ansa, wala yustajaba lahu bil sharri, in yayi ta shiri ba a karɓa. Ka qaulihi ta'ala, walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra istijalahum bil khair, da a ce Allah na gaggauta wa mutane da addu'a sharri kamar wanda ka gaggauta musu karbawa da addu'a alheri, laqudiya ilaihim ajaluhum, da an hukunta ajalin su zuwa gare su. Wa kana al-insanu ajulan, mutum ya kasance mai gaggawa, shi mutum sauri gare shi, a dai ba shi kaza, a yi mai kaza, a yi mai kaza, sauri gare shi bin du'a ala nafsi, yana wa kai ne baka addu'a, wa adamin nazari fi aqibati, da mugun da rashin kallo ga ƙarshe ne. Wani wai kawai yana tahiya, wai mota ta yana ba shi matsala, sai ya ɓace ta, sai ta lalace, shi kenan ya hau ƙasa. In bai hawan ƙasa, ya shiga motar kasuwa. Ya za ka wa kanka baka addu'a, ka ce Allah ya ga mota dai, Allah dai ɗebe mu ga mota albarka ta ba da shi mu. Ai baka gane ya an sha addu'a ka ba, sai an ɗebe ma albarka ta ka rasa, ka bar garin ku da mota ka ɓace ta, ta lalace, ba ka da kuɗin shiga motar kasuwa. Ai nan kaka gane a an sha addu'a ka, ka kwana daji. Duk ka ji motsi ka aza masu kamun kana son ka tawo. Ku bai makan ku baka addu'a, ku yi makan ku addu'a ta alheri. Duk wanda al'amari ya kasance, kai kan ku, ɗiyanka ko matanka, yi musu addu'a ta alheri. Waje annan laila wan nahara.
وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا.
Waje annan laila wan nahara, mun sanya dare da yini ayataini su zama ayoyi guda biyu, dalataini masu nuni ga wanda ya halice su. Turshidul hawasa, suna shiryar da gaɓoɓi, wato kadiba da idon kaka ga inda zakana da daddare ko da rana. Wa yanzuru ila qudrati, don wato suna shiryar da hawasa gaɓoɓi, wa yanzuru don gaɓoɓin su diba, idanu kenan, ila qudrati zuwa ga ƙudurar Allah. A jima kaɗan wa mahawana ayatul laili, sai mun ka shahe ayar dare da masana Nura habib zalami, mun ka sa duhu, mun ka shahe haskenta, kamar wanda muke yanzu na kamar a jima sai ka ga duhu kuma babu haske. An ba ku duhu da taskunu fiye don ku samu natsuwa ciki, ku samu wuri ka yi aiki ka gaji sai ka kwanta ka huta ka sa'i. Wal idafatu fi abin nan huwa mahawana ayatul layli lil bayani. Waje anna ayatan nahari, mun sanya ayayi ne mubsiratan, ta zama mai ba da haske, ay mubsaran fiha bidawi, ana gani cikinta da haske. Ayayi ne da sahi kaga sai haske ya bayyana, mutane su hito, litabtagu fihi fadalan min rabbikum, don ku nemo falala ciki daga ubangijin ku, bil kasabi, koyo sana'a da kowace iri wadda dai Allah ya halitta muku. Wali ta'lamu bihi ma adada sinina aw hisab, don ku san adadin shekaru da kida da dare da yini, aylil awqati wal hisabi lil awqati, ga lissahi ga lokuta. Wa kullu shay'in, dukkan komi ya fitaju ilai, wanda aka buƙata gare shi, fassalnahu tafsila, mun yi bayani ne bayani, ai bayyanahu fil qur'ani tabyina, mun yi bayani ne cikin qur'ani bayani. Wala udhra lakum in dalaltum ba'du, bayan mun yi muku bayani to in kun kabace daga baya ba ku da uzuri, tunda komai mun yi muku bayani daidai wa daida. Wa kullu insani.
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
To ya ce abin da wa kullu insani alzamnahu da'irahu, kowane mutum mun lizabta mai aiki ne ko littahi ne, ai amalahu aiki ne ya hamilu yana doki gare shi, wato kowane mutum na doki da littafin aiki ne ga fi uniqihi ga waya. Kun ga kusa bi zikiri an keɓe waya da ambato, la'anna al-luzuma fihi ashad, don duk wanda ya ci wayan ka to ya yi tsanani gare ka bisa ga wanda ya riƙe hannunka. Wanda ya riƙe wayanka ya yi tsanani gare ka bisa ga wanda ya riƙe hannunka. Wa qala Mujahid: ma min mauludin yulad, babu wani abin haihuwa da ake haihuwa illa wa fi unqihi waraqatun, face ga waya ne akwai takarda makatuba fiha, cikin takarda an rubuta shaqiyyun, mutumin shaqiyyi na dan wuta kenan, aw sa'idin ko mai arziki na dan aljanna. Wa nukhrij lahu, za mu hisuwa mai alil insani yawmal qiyamati kitaba, za mu hisuwa mutumin takardar nan da ya to da ita duniya, makatuban fihi amaluhu, an rubuta aiki ne cikinta, yalqahu manshura, ya karɓi littafin buɗe. A sifatani likitabin, wato abin nan manshur, wato hada ɗayir wannan abin nan wannan littafi ashbahu bil musajjal, yayi kama da abin da an ka rubuta. Yusajjalu fihi a'malu sahibu, ana rubuta a cikin ayyukan mai shi, wa qawalu da maganganun mai shi. Sun ma yaj'alu kitaban yawmal qiyama, bayan an tara ayyukan ranar kiyama sai a mai sai littafi, wa yuqalu lahu iqra kitabaka.
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Man ihtada.
من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Wato kowane mutum na da aiki ne rubuce ga littafi da ga waya ne, wa yuqalu lahu, ya an ce ranar kiyama, yalqahu manshura, zai haɗu da littafin an buɗe shi, ba ruhe ba, an buɗe, sai a ce mai ikra kitabaka, karanta littafinka, ka ba bi nafsika al-yawma alayka hasiba, yau ka isa ka zama mai hisabi ga kanka, muhasiba, ka zama mai hisabi. Manihita da duk wanda ya shiri nan duniya yayi aikin ƙwarai, fa inna ma ya hata dila nafsi, ya shiri ne don uhanin kansa. Kaka ga wai in ka zama mutumin ƙwarai wani na ka zama mana ƙwarai, kanka na ka zama mana ƙwarai, don kai aka biya ba wani na za a biya ba. Iyakan mai karantarwa ya karantar, ya ce a yi abin ƙwarai, amma ba a biya ne abin kwaran da kai. In kai abin ƙwarai ba a biya ne, kai aka biya abin kwaran ka. Shi abin da aka biya ne aiki ne, kai kuma aikinka aka biya. Kowane mutum wa laysa lil insani illa ma sa'a, babu abin da aka ba mutum na aiki ne sai abin da yayi. To karantarwa ce da ita aka biya ne, aikin da kai kai ko shi aka biya ka. Sai a ce ka isa ka zama mai hisabi ga kanka yau. Mani hitada fa inna ma yahtadi li nafsi, duk wanda ya shirye ya shirye don kansa. La'anna sawaba ihtida'ihi lahu, don ladar da aka ba su ta shiriwa tai shi aka ba. Wa man dalla, wanda ko bi ya bace, fa inna ma yadullu alaiha, ya bace ne don kansa. La'anna ismuhu alaiha, don zunubin bacewa tai kai ne za a ba. Wala taziru nafsun waziratun, wata rai mai zunubi ba ta ɗauka, ai athima, mai zunubi, la ta hamilu wuzra nafsin ukhra, ba ta ɗauka zunubin wata rai. Babu wanda ka ɗauka zunubin wani in ranar kiyama ta yi, hadda uba bai ɗauka zunubin ɗaɗa, bai ɗauka zunubin uba. Wa ma kunna mu'adhibina ahadan, mu ba mu zan muna yin azaba ga kowa ba, hatta na ba'asa rasulan yubayyana lahu ma yajibu alai, sai ma aika mai manzo wanda zai bayyana mai abin da ya wajaba gare kowa. Ba mu hukunci sai ma aika manzo yayi bayani, wanda ya bi don kai ne, wanda bai bi mai hukuncin saban da yayi. Allah ya gafarta mana. Wa idza aradna.
وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا.
To Allah subhanahu wata'ala ya ce wai za a ranna an nuhlika qaryata, idan muka so mu halaka jama'a wata alƙarya, amarna mutrafiya, sai mu ba da umarni ga mana imtan wannan alƙaryar da su yi aiki na alheri, kamar shugabanninta da masu kuɗinta da manyan malamanta, su an mana imtan ƙasa. To sai mu fara ba su umarni ta kuma ce su gyara zamansu. Mana amiha, mana imtan ƙasar, sai mu ba su abin nan, bi ma'ana ru'asa'iha, abin da aka ni shugabannin ƙasar, sai mu ba su umarni su gyara zamansu. Amarnahum bida'a, mu umarce su da yin da'a, ala lisani rusulina, ta harshen manzanninmu. Fa fasaqu biha, sai su yi fasikanci ciki, ai fa kharaju an amrina, sai su fita daga umarninmu. To a wannan lokaci fa haka alaihi alqawlu, lokacin za a wannan alƙarya azaba lokaci yayi, bil azabi, za a azabtar da suwa. Fadammarnaha ta damira, sai mu hallaka wannan ƙasa hallakawa, a halakanaha, mu hallaka ta, bi ihlaki ahliha, mu hallaka mutanenta, wa takharibiha, murusata, kama kharabat Baitul Maqdis, kama wanda Baitul Maqdis ta rushe marratayn, sau biyu, bi ma'asi ahliha, saboda saban da mutanen ta kai, min Bani Isra'ila, don shi sabo shi ka hallaka alƙarya, sabo shi ka hallaka mutane. Duk hitina da kuka je Najeriya sabo na, kuma ko gobe kun kai gyara. Matsalar da muka samu Najeriya guda ce, har yanzu ba mu samu wani mai mulki ko ɗan siyasa ko sarakunan gargajiya wanda zai ba da umarni, ya yi to ya ba da umarni, ya kira manyan sarakuna su yi mitin, su zanna su tattauna, a ce kowa ya koma gida ya kira uwayen ƙasa tai. Su ko uwayen ƙasa ya an kira su, a ce su kira daga sauran hakimai, kowa ya taya tara mutane ne a zanna, kowa shi istighfari sau 100, astaghfirullah wa atubu ilayh. Har yanzu ba mu je wa'azi ɗaya muka yi mana cewa ayi, amma ba su cewa, ba su cewa. Inda za mu samu wanda zai ce haka na Allah da ya laihi an kai mai, a te a zanna ko a bashi hankuri ko so 100, kowa ya ce faɗi Abin nan, Allah ka yi haƙuri ka gafarta mana, mun tuba. Ya yi haka nan sau 100 ya tashi, ku gani in ƙasa ba ta zanna lahiya ba. Duk hushin da yana hucewa. Shi Allah hankuri gare shi, cikin sunaye ne akwai sabur, mai yawan hankuri. To amma har yanzu ba mu samu wani babba wanda zai ba da irin wannan umarni ba, tunda umarni na wanda bai basuwa ga talaka. Talaka bai iya ba da wanga umarni, ko ya basuwa ba abi ne. Amma yanzu idan yanzu ciyaman da lokal gama ya kira sarakuna ya ba su wannan umarni, ya san wanda ya kai wannan wata gaba ɗaya bayan an biya albashi ba a almandahana da komi, sai a raba masu a hakiman nan duka don su ce su yi wannan aiki da gaske, a ba su kuɗi su ci daɗinsu, a sa musu masu bincike na sirri su gani an yi ko ba a yi ba. Duk a sa ranakin da za a yi, ko a sa rana guda duka, a sa jami'an tsaro su riƙa zagayawa gani an yi, ku gani in ba mu samu zaman lafiya ba. To amma a ce ana ta binka, ana ɓaci, ana maka walakanci, kuma a ce ba a baka hankuri, kuma kana iya ramawa. To shi na matsalolinmu. Idan Allah yana so ya yi niyyar zai halaka jama'a, sai ya ba da umarni ga shugabannin al'umma. Fa fasaqu biya, sai su yi fasikanci ciki, wato su hita daga umarni ne. Fa haqqa alaihal qawlu, sai kalmar azaba ta tabbata ga ƙasar. Wadda marna hata da mira, sai mu darkake ta darkakewa. Wannan shi tunda kun ji yanzu ce ai abin da in ahsantu ahsantu li anfusikum wa in asa'tu fa alayha. To ku yi abin nan da ya ce, duk kun kai abin ƙwarai, ya ce kun kyauta maka ku dan za ku samu sauƙin matsaloli. Allah ya ce wa kama halakana min al-qurun.
وكم أهلكنا من القرون من بعد.
Yau yanzu kai misali, in kuna so ku gane wannan abin da aya ka wani a nan, yanzu kai in kana da matsala, kai na tadda ma ka rasa da za ka yi ita, samu lokaci ka yawaita tasbihi, ka yawaita salati, ka yawaita istighfari, daga hannun ka kai addu'a, samu lokaci, buƙatar nan tana biya ba da zai ba insha Allah. Dan mai haƙuri na kaka basuwa, ka ga yadda kayi laifi kan zanna kana ta ba da haƙuri, kana ta ba da haƙuri ga buƙatar ka. To su ma mutane tasu buƙata in sun kai mai haka nan yana ansa su. Wa kam ahlakana, da yawa mun ka halaka mana quruni na al'umma min ba da nuhin, bayan wucewa annabi Nuhu. Wa kafa bi rabbika, ya isa ga Ubangijinka, bi dhunubi ibadi, ga zunuban bayi ne. Allah ya isa ya zan khabiran basira, ya zan abin da masanin ɓoye da bayyane. Ai aliman bi bawadina, ya sa abin da ɓoye, wa zawahir da wanda a bayyananta. Wa bi ya ta'allaqu bi qulubi khabiran basira bihi, wato wa kafa bihi ya ta'allaqu gidan wa bayna dhahabi wa bayna qissati dhahabi Musa ila turi, da tsakanin kissar tahiyar Musa wajen dutsen Tura Saina al-mazkurat, wanda aka ambata ɗin nan dunkule, kuma da auna wanda aka yi baina Taurati wa hidayatiha, tsakanin Attaura da shiryawa Attaura da bani Isra'ila. Haka na annabin Qur'ani ya ɗara girma. Wa tahdhira ahli Qur'ani, da kuma tsoratar da masu Qur'ani, min hadhihi al-umma, cikin wagga al'umma, su yi hattara bima waqa'a ala bani Isra'il, su yi hattara da abin da ya auku ga bani Isra'ila wal umam salifa, da al'ummar da sun kawace, bi sababi makhalafatihim awamir rabbihim, saboda sanadiyar sassaɓawa su ga awamir rabbihim, abubuwan da Ubangiji su ya ba su umarni, abubuwan da Ubangiji ya ba da umarni sun ka saba. Wannan sabawar da sun ka yi ita ce ta kai su inda ta kai su. Babu abin da ya sa an ka noce mutanen Annabi Nuhu cikin ruwa sai sabo. Babu abin da ya sa an ka hallaka mutanen Annabi Hudu, an ka aiko musu mugun iskan nan da ya kakkalle musu kanu, ya jewar da kawunansu ƙasa, sai sabo. Babu abin da ya sa aka wa mutanen Annabi Salihu tsawa, duk sun ka mutu, sai sabo. Mutanen Annabi Shu'aibu, babu abin da ya sa an kai musu azaba, kwasau kaya bai sai suwa, sai dai ya riƙa sai suwa kaɗan kaɗan, ko da suka ƙariya babu kuɗin ko masauwa, kuɗin kowa sun ka ƙare.
Duk 'yan kasuwa kwasawo bai sai suwa, sai dai ya riƙa kuɗin cewani, kuɗin cewani ɗaya ka samu. Ko da yaka game sai da kaya, babu kuɗin komawa kasuwa a sau. Babu abin da yasa aka yi musu wannan sai sabo. Mutanen Annabi Ludu babu abin da yasa aka tallaba su an ka birkice ƙasarsu sai sabo. Hakanan sauran annabawa duka, duk sabo na yasa an ka halaka al'ummarsu. Ya ce to tunatarwa ga al'ummar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su riƙa kulawa da wannan. Ba shi mutum duka, kullu bani adama khata'un, duk ɗan adamu mai kuskure na. To amma abin da aka so in ka gane kuskure ka gyara, wa khairu khata'ina at-tawwabu. Innakum tukhti'una bil-laili wan-nahari wa ana aghfiru dhunuba jami'an fastaghfiruni. Allah ya ce innakum tukhti'una bil-laili wan-nahari, lalle ku kuna aikata, kuna tabka sabo da dare da rana, kullum kuna tabka sabo da dare da rana. Yace ni ko Allah wa ana aghfiru dhunuba jami'an, ni ko ina gafarta zunubai duka, fastaghfiruni, ku roƙan gafara. To mi da ba ku roƙo ne gafara? Tunda saban ga ba bari kun kai ba, kuna nan kuna ta yi kuma ba ku tuba. Yana da abin da zai yi, yaka ƙyale ku. Ya yi hankuri, ya yi hankuri, to an cimma hankurin. Saboda haka jama'a, ku yawaita istighfari dukkan ɓangarorin ku, ko ina kuke ya ku musulmi, ku yawaita istighfari. Yau shiri da Allah ɗaya ka kawo musulmi sauƙi yau. Ko ina ka bincika matsaloli na, ko ina ka bincika matsaloli na. To ya ce ku dawo gare, ku dawo gare shi. Ya ce ya yadda kuna sabo, shi ya yi ku. Ya ce ya yadda kuna sabo, innakum tukhti'una bil-laili wan nahar, lalle ku kuna aikata kurakurai da sabo, kuna tabka sabo bil-laili wan nahar, da dare da rana. Shi ko ka tayi. Yace to wa ana aghfiru dhunuba jami'an, ni ko ni ka gafara dhunubai baki ɗaya, fastaghfiruni aghfir lakum, ku roke ni gafara in gafarta muku. Shi ya faɗi ba wanda ya isa ya mace shi ya samu ya isa ya yi magana dole. Shi na ya ce na san kuna sabo da dare da rana, ni ko na tabbatar da ina gafarta zunubai da dare da rana. Ya ce to fastaghfiruni, ku roƙan gafara in gafarta muku. Kai jama'a, kowa ya ce astaghfirullah. Astaghfirullah sa uku. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allah ka gafarta mana. Allah ka gafarta mana. Allah ka gafarta mana. Kuma Allah ka ba mu iko kwana nan wurin. Wa alaikum assalam.
Ina neman ƙarin bayani game da allon da aka rubuta wani lokaci cikin masallaci.
To kakka tambaye ni ga allon da aka rubuta. Ban san abin da suka rihi da shi ba.
Lokacin sallah na, saboda yana yawan.
To ban sani ba. Ni masallaci na ban sa irin wannan allo. In lokaci ya yi, ladan dai ya san lokaci in ya yi kawai sai ya yi kira mutane su to a yi sallah. Ne kawai abin da na sani ke. Duk wasu alluna da ka gani ana cikin masallaci, gaskiya ba da mu suka shawara ba, suka abin su. Yara na suka abin su, ba da mu suka shawara. Ba haka a tambaye su wanda ya sa abin da ya sa suka abin su. Ni kaka so. Eh? Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli ala alamin innaka Hamidum Majid. Ko yaushe na ce muku ku yi salati, son na kai mu haɗu da ku cikin aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi sama annabi salati uku, sai Allah ya mai salati 10, ya gina mai gida guda cikin aljanna. Babu wanda aka gina mai gida cikin aljanna sai da aljanna. Shi na kuka ji yana cewa ku yi salatin ga sun nake mu haɗu da ku aljanna. Ko da na ce ai mai salati ga annabi, sai ku kama ce mai amin.
Ni ko son na kai ku yi salatin, Allah ya yi muku salati, ya gina muku gidan. Shi nika fata. Amma yanzu kuna taruwa nan, ga kunan bila adadin kun cika wuri. Yanzu mu ta yi, Allah ya kaddare mu da ta yi ba mu haɗu ba, ina abu ya yi? Nan cikin wagga wahala ga mu muna haɗuwa haka, haɗuwar da ba ta da misali, kuma a ce mun ta yi wani wuri inda aka so haɗuwa ba mu haɗu ba, abu bai yi ba. Ku zan ka yin salati. Ku zan ka yin salati ga annabi. Allah shi haɗa mu aljanna da ku. Allah muna roƙonka ya badi'as samawati wal ard, ya zal jalali wal ikram, ya sarikhal mustasrikhin, ya giyathal mustaghithin, ya kashifas su'i, ya arhamar rahimin, ya mujiba da'awatil mudarrin, ya ilahal alamin, bika nunzilu hawaijana anta a'lam biha faqdiha. Allah muna roƙonka, Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta ma uwayenmu, Allah ka gafarta ma uwayenmu, Allah ka gafarta ma iyalanmu, Allah ka gafarta ma iyalanmu. Ɗiya da zuriya waɗanda ka ba mu da waɗanda za ka ba mu, Allah ka shirya mana su, Allah ka kama mana tarbiyyarsu, manyansu da ƙananansu, Allah ka kama mana tarbiyyarsu. Saboda albarkar sunayenka, kakka bari ko guda ya rikice mana, kada ka bari ko guda ta lalace mana. Saboda albarkar sunayenka, su duka Allah ka shirya mana su, Allah ka sa musu albarka, Allah ka sa musu albarka, Allah ka haɗa mu aljanna tare da su. Allah ka zaunar da ƙasa lahiya, Allah ka zaunar da arewa lahiya, Allah ka zaunar da jihar mu lahiya, garin nan da dukkan ɓangarori ne, Allah ka ƙara mai lahiya da zaman lahiya. Allah ka amintar da hanyoyinmu, ka amintar da ƙauyukanmu, ka amintar da biranenmu, ka kare mu, ka kare gidajenmu, ka kare mu, ka kare makarantun nan, ka kare mu, ka kare masallatayyanmu, wuraren zaman mu ka kare mu, wuraren ayyukan mu ka kare mu, wuraren sana'o'in mu ka kare mu, wuraren tahiyoyin mu ka kare mu. Allah ka ƙara mana imani da lahiya, Allah ka ƙara mana imani da lahiya. Allah ka buɗa mana ƙohohi na alheri, Allah ka buɗa mana ƙohohi na alheri, na sharri ko Allah ka daɗe mana su. Allah ka shirya matasa, ga matasa nan birjit sun taru, Allah ka shirya mana su, Allah ka shirya mana su, Allah ka shirya mana su. Allah ka sa musu albarka, Allah ka sa musu albarka, ka sa ma rayuwarsu albarka. Allah ka nisanta su ga duk abin da zai walakanta su. Allah ka buɗa musu ƙohohi na alheri, ka daɗe musu ƙohohi na sharri. Allah ka haɗa mu aljanna haka, Allah ka haɗa mu aljanna haka, ka ba mu alheri duka, ka kare mu daga sharri duka. Ya Allah, ka yi salati da sallama ga annabinka Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.